Jama'a masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na tattaunawa da 'yan dambe. A daidai wannan lokaci ga 'yan dambe a garin Maraban Nyanya, inda nake tare da su ɗaya bayan ɗaya. Da farko kaga za mu tafi cin kan Ushu, ga Tulan Shagon To, ga Shegun na Jafaru Kura, ga na Autan Ɗan Bunza, ga za mu ce Sha'aike, ga Autan Bahagon Balangada, ga kuma Shagon Bahagon 'Yan Sanda. Idan muka waiwayo nan, za mu ga gashi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci, ga kuma Autan na Aisha, ga Shagon Kurmako, ga sanan dai ɗaya bayan ɗaya 'yan dambe ne daga ɓangaren Gurmaɗa, Jamus da kuma ɓangaren Kudan Dambe. To a wannan lokaci za mu bi su ɗaya bayan ɗaya a wannan lokaci domin tattaunawa da su a daidai lokacin da za a ce wato za a fafata dambe gobe, a gobe Ladi, inda za a fafata dambe tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa. Daidai lokacin da za a fara fafata dambe tsakanin Autan na Aisha, wato dambe ne na gasa wanda za a yi tsakanin Autan na Aisha daga ɓangaren Gurmaɗa, wanda ake gani a garin Marbanya yana ɗan buge-bugensa, yana ya buge ɓangare da wasu ɓangare daga ɓangaren Jamawa, kuma ya buge wasu daga ɓangaren Kudawan Dambe. A wannan lokaci muna tare da shi mai gidan damben Idris Ɓamɓarewa a wannan lokaci, wanda shine wannan abu yake masa zafi, inda shi ya kawo ɗan dambe kuma yana ganin cewa abin bai masa daɗi. Shine ya gayyato Bahagon 'Yan Sanda a daidai wannan lokaci domin ya sa musu gasa a daidai wannan lokaci tsakaninsa da Autan na Aisha. Bahagon, wato Idris Ɓamɓarewa, ya ka kalli waɗannan 'yan dambe da ka tara a gidanka wanda za a fafata dambe gobe Ladi, ga kuma Autan na Aisha wanda za a yi damben gasa tsakaninsa da Bahagon 'Yan Sanda?
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Idris Ɓamɓarewa, sarkin yaƙin ƙungiyar damben Najeriya. Mun haɗa wasa ne saboda a biya ma 'yan kallo buƙata kuma a musu wasan da suke so a cikin wannan kamfani Nagarta Dambe Najeriya. Abin da yake faruwa shine dambe ne za a yi gobe na kuɗi, damben naira ɗaɗɗaya har ₦100,000 tsakanin Autan na Aisha da Bahagon 'Yan Sanda. Kuma abin da ya sa muka gayyato Bahagon 'Yan Sanda, saboda mun kira arewata kala-kala suna dambe da Autan na Aisha ɗin nan, an yi an yi ya faɗi, yau kusan watan shi 2 a nan gidan, har yanzu bai faɗi ba, sai dai ma ya buge wa'yansu. Shine muka gayyato Bahagon 'Yan Sanda. Wancan satin mun gayyato Ɗan Aliyu na Arewa, ya zo ya buga, shi ma dai abin bata yi kisa ba. Sannan kuma an ɗauko Dogon Messi, shi ma Dogon Messi ya fita da ƙyar. To yanzu dai gashi nan mun ɗauko Bahagon 'Yan Sanda daga jihar Kebbi, ya taho wannan damben da za su fafata da shi da Ba Autan na Aisha.
Kebbi kuma daga gida.
To misali Idris Ɓamɓarewa, wannan dambe da za a fafata tsakanin Autan na Aisha da Bahagon 'Yan Sanda, kusan dambe ne ina ga ba a taɓa yin sa, ko kuma sun taɓa buga dambe a junansu?
A ba su taɓa yi ba.
To bara mu je kan shi Autan na Aisha da shi Bahagon 'Yan Sanda. To bara mu fara da kan Shagon Bahagon 'Yan Sanda kafin mu je kan Autan na Aisha. Shagon Bahagon 'Yan Sanda, ga shi ka zo buga dambe tsakaninka da Autan na Aisha, kuma dambe ne na kuɗi, kuma kamar yadda shi mai gidan damben ya faɗa, wannan abu yana ci masa tuwa ƙarya, ganin cewa wato shi Autan na Aisha yana buge-buge, kusan duk wanda aka kawo Autan na Aisha sai ya buge shi. Ya kake kallon wannan wasa wanda za ku fafata da Autan na Aisha?
Sai ya buge shi koko sai ya sha da ƙyar?
Ya buge da yawa a cikin mutanen.
Suwa? Suwa?
Ya buge 'yan dambe da yawa mana. Ya buge Autan Ɗan Muza, kuma Autan Ɗan Muza abokinka ne. Ya buge Ramadan ma, ya zo ya fita da ƙyar. To ba zan iya lissafa dai da wa da wa ya buge ba, amma gashi dai kai yanzu a taƙaice ka zo fafata dambe da shi.
Na zo buga dambe, Allah ya kai mu gobe.
Ya kake kallon damben?
Ba ta kashi za a yi, Allah ya kai mu gobe. Ban ma yadda.
To misali wanne, na san ka saba damben gasa, kuma dambe ne wanda ba yau ka fara dambe ba. Wanne salon dambe za ka yi wa Autan na Aisha?
Wannan salo ai sai mun je za a gani ai. Sai mun je za a gani.
Kana ganin cewa a turmi na nawa za ka buge Autan na Aisha?
Wannan duk sai mun je za ku gani.
Baka ganin cewa Autan na Aisha yaro ne mai lokaci a nan, musamman a nan gidan damben Idris Ɓamɓarewa?
To ni kuma bacci nake yi.
Wato kana ganin dai zaka nuna masa dabara irin ta 'yan dambe, ko kuma ya kake kallon abu?
Wannan duk sai mun shiga za ku gani.
To bara mu zagaya kan Autan na Aisha. Bara mu je kan Autan na Aisha, ga mu tare da Autan na Aisha. Autan na Aisha, kana jin abin da Shagon Bagon 'Yan Sanda ya faɗa, kuma kaji ya ce zai nuna maka dabara ta 'yan dambe. Ya kake kallon wannan batu? Ya kake kallon wannan magana ta Shagon Bagon 'Yan Sanda?
Kamar?
An ce kayi bige-bige.
Kuma ga Bahagon 'Yan Sanda ɗauko shi takanas ta Kano, tun daga gari zuwa daga Giwa ta jihar Kaduna ya zo zai fafata dambe da kai. Ana ganin cewa kamar ka addabi 'yan dambe, gashi zai zo ya maka kwaf ɗaya. Ya kake kallon wannan batu?
Kawai Allah ba mai rabo sa'a.
Eh?
Kawai Allah ba mai rabo sa'a, Allah kun
Dukkan alamu na ga kamar gaban ka ya faɗi tun yanzu.
A'a, ba wani haɗuwan gaba.
Eh?
Ba wani
Na ga jikinka yi sanyi a watan Aisha.
A ni jikina ba zai sanyi ba.
Eh, me yasa ka ce haka?
Akan wannan wasan ai jikina ba zai sanyi ba.
Kana da ƙwarin gwiwa, kana da hope? Eh?
Allah ya kai mu gobe lafiya.
Wani salo zaka nuna Bahagon 'Yan Sanda?
Duk salon da yake da shi, ni ma yana da shi.
Duk salon da Bahagon 'Yan Sanda yake da shi, kai ma kana da shi?
Eh mana.
Kana ganin cewa turmi nawa za a yi a wannan dambe?
Wallahi ban san kala turmi za a yi. In guda za a yi kawai a yi ta guda.
Amma dai kai kana da ƙwarin gwiwa cewa Bahagon 'Yan Sanda zai faɗi?
To wallahi ban san wallahi manufa haka nan ba.
To bara mu koma kan Ɓamɓarewa, shi da ya haɗa ku. Bara mu da kanka Idris Ɓamɓarewa. Idris Ɓamɓarewa, ka ji kai da ka haɗa ɗan yara abin da suke faɗa. Ya ka kalli wannan batu?
A ni dai dukkan su kowa nawa ne, ina musu fatan alheri, kuma ina fata Allah ya sa a buge ɗaya daga cikin su, saboda ni faɗuwar nake so. Amma rauni ne ba na son ɗan dambe yayi. Amma ina son ɗaya daga cikin su ya faɗi. Kuma duk wanda ya faɗi wuri na daidai ne. Saboda duka 'yan wasa ne, kuma dole dama shi wasa wani ya ji daɗi, wani kuma a ɓanna mai rai. Ina musu fatan Allah ya sa kuma su samu alheri yadda ya kamata, saboda mun yi gayyata sosai, mun kira manya-manyan sapota daga kudu, daga arewa, za su zo kallon wannan wasa, kuma in masha Allah za su samu alheri, saboda bai ba kowa ya samu sama da miliyan 1 a cikinsu.
An ce wannan buge-buge da Autan na Aisha yake yi na ci maka tuwo a ƙwarya, ganin cewa duk wani ɗan dambe da ka kawo shi yake korarsa. Ya kake ganin wannan dambe da ka haɗa gobe?
A ni wallahi ni baya ci min tuwo a kwarya, saboda ni magana ta gaskiya ban ma taɓa ganin ɗan damben da ya zo a yankin Gurmaɗa wanda ya ɓarnan da wannan ba Allah ya batun da
kaga abin na ci ma tuwo a ƙwarya kenan.
A'a, ni bai ɓata min rai. Saboda kaga ai shi ɗan wasa dole dama sai da haka. Dole ka buge wani, wani kuma sai ya buge ka. Ana iya kana tashe wanda zai zo buge ka ma ba wai wani wanda ya taka ƙarya ƙarya ba ne ba, ko ba gaskiya ba ne ba. Amma tun da ya zo yanzu wata 2 kenan yana nan, duk da arewata da ya samu nan wurin da dai ya kakkaɓe su.
Biya kakkaɓe arewa ta?
Ya kakkaɓe su. Shi yasa ni nake zuwa ina zakulo wayansu.
Ga fa arewa ta Idris Ɓamɓarewa duk ga sunan su sha aike su Autan na Aisha. Kai kisa biyu kai masa da ka zo gidan ga?
Ba nan gidan ba.
A ina ka buge shi? To ka buge shi ana a gani mana, sai a gani a gaban mu. Eh?
Mu yi harkar nasuwa mana.
To misali Ɓamɓarewa, bara mu je kan wasu 'yan damben kafin mu ƙara dawowa gare ka. Bara mu je kan Autan Bahagon Balangada. Autan Bahagon Balangada, na ga kamar an ce Autan na Aisha ya muku ɓanna, ranka ya ɓaci. Me yasa ranka ya ɓaci? To me yasa
Ai a dambe duk wanda ya buge mai gidanka, ko kuma in ce abokin tafiyar ku, kaga dole na kai ma ka nuna ya ne. Ko da dai wasa ce ko ba ka ba fushi, amma dai dole ka ji wani abu a ranka.
Ka ce kai wa Autan na Aisha kisa biyu.
Ni na mai kisa biyu, na buge shi Birnin Kebbi, na buge shi Makwa, kuma gashi nan.
Ka buge shi Birnin Kebbi, ka buge shi Makwa. To me yasa baka buge shi a nan ba?
Mun yi dambe To za a yi.
mu gani. Yaushe kake tunanin za a yi wannan wasa?
In Allah ya yarda, Allah ya kawo mun sauƙi, za a yi.
Baka da lafiya kenan, baka jin daɗi.
Gaskiya ina dan abin nan.
To bara mu je, kafin mu ƙara dawowa kan Bahagon 'Yan Sanda, bara mu je kan Sha'aike. Sha'aike, ga mu gare ka, kuma kai ma ba'are ne. Ya kake kallon wasa a nan Marbanyan ya gashi? Na san kila kai ma za ka fafata dambe a gobe. Me fatan ka, wani albishir za ka yi wa masu kallo, ganin cewa kamar kila kai ma kana cikin jerin wanda Autan Aisha ya aje su a gefe?
Eh, garanti. Autan Aisha ya buge ni. Ka gane?
Eh.
Amma ko da ya buge ni fa ya jiki. Mu dan muka dan bayan ƙwace shi. Dan ni dan bashi ma kawai dai ni Allah dai na dora shi kaina ne. Ka gane? Allah ya dora shi kaina ne tunda su ɗaya ta buge ni, ko ba haka ba?
Eh.
Amma dan muka dambe sai an ƙwace, ba daɗin dan mai gaji ba.
Da kai.
Eh, dan ni ko a yanzu ban kiyaye ta ba, yanzu yanzu nan. Ban kiyaye ta.
Yanzu yanzu?
Eh, yanzu. Ban kiyaye dan ban ba.
Wato har yanzu kana ganin cewa ko da yanzu a taka maka a shirye kake?
Ko wanda har yanzu ka gana magana, har yanzu ni da shi da banza ɗaya na ɗauke su.
Eh, a dambe.
Eh, a banza da dambe ba. Da shi da banza ɗaya na ɗauke su.
To yanzu Yanzu misali yau Asabar.
gaba na bana kawo shi, bana kawo shi a kai. Eh.
Akwai damben yamma.
Eh.
Kana ganin cewa za ka ɗaura gare ku fafata da shi?
Yau Asabar akwai damben yamma.
Eh.
Kamun yamma ma ko yanzu aka fara ni a shirye nake.
Allah.
Wallahi.
Gaskiya ina ga wannan kisa da ya maka guda ɗayan ta yi ma ciwo.
A wace mai tamu. Kamun ma ya buge ni sai da na kora shi a fili Eh, sai da aka dawo kawai.
An ƙwace shi kenan. Damban ku nawa da Autan na Aisha?
Mun yi damban na tare za ta kai biyar fa.
Za ta kai biyar, kuma sau ɗaya ya taɓa buge ka.
Eh.
To bara mu koma kan ɗaya daga cikin abokan sana'a, wato ɗan dambe kenan. To masu kallo, muna da ci gaba da kawo muku 'yan dambe ɓangaren arewatawa kafin mu je kan ɓangaren Gurmaɗa da kuma kudawan dambe. Ga mu tare kuma da wato Ushu Shagon Inda. Ushu Shagon Inda, kai ma kana cikin jeri ne waɗanda ka sha ƙasa ɗin?
A'a.
Eh, kamar ma an ga na kaman ba kwa dambe da Autan na Aisha.
Muna yi. Ranar da ya fara kama na ranar na nuna ne ma tafa nake, ban fasa ba. Saboda menene? Na ga an buge Auta. Kuma yana damba da wanda muke tare da su.
Ramadan ma ya sha da ƙyar ko?
Kamar su Aliyu, su Autan dan Munza. Ka gani, dole mu ma ko da a ce ba mu da zuciya, dole ranar na mai zuciya. Ko ba haka ba? Saboda kaga wanda kake tare, kana tare da shi ne ko? Kuma yana damba da Tula, na ga ya buge Tula gabana. A kuma duk wanda ya damba da Tula kamar ya damba da Ushu ne. Saboda su kaɗai zaka Su kaɗai zaka zo ka cimma Marabayan ya za ka gansu.
Tula abokinka ne.
Ka kuma duk wanda ya zo Marabayan ya yana ɗan buge-bugen shi, kaga bayan me yake. Kowa ya zo kuma sai ya gan mu, kai ka yi damba da mu, sannan za duniya za ta san ka a Maraba, sannan za a
Wato kai na fahimci ma ba wai Autan na Aisha ba, duk wani ɗan damba in dai ba ɓangaren Jamus yake ba, kudu ko su Gurmaɗa, a shirye a hanya kake, kafin ma ya taso kai ka tafi.
A tafa.
Jiransa kake.
A tafa nake, ban saba ba ai.
To Ushu, me fatan ka? Me kake nufi? Me kake so? Misali akwai gobe Lahadi, sannan kuma akwai damban yamma yau Asabar. Bara mu zo kan gobe Lahadi. Me fatan ka? Wa kake so ke damba da shi, ganin cewa ga 'yan damba sun zo mota guda daga jihar Katsina zuwa nan garin Maraban Nyanya? Me fatan ka? Wa kake so ka fafata damba da shi?
To mu ba ma fariya, ko ba ga wani. Saboda mu ba ma kwanta da mutum, ba ma tashi da mutum, sai dai in muka fito mu ci Allah ya ba mu sa'a da rabo mai amfani. Ko ba haka ba? In banda gobe an sa mai damban kuɗi, ni ina sha'awan dambe da shi, shi Autan na Aisha, ba wai tun yanzu ba. Inda yake sha'awan dambe da ni, ni ma ina da sha'awan dambe da shi.
Akwai Dogon Bagon Sisko kuma abokinka ne.
Shi ma muna
Abokin dambanka ne, gashi ya zo tun jiya.
Ya buge da shi ba.
Ka buge shi ko ya buge ka?
Ban taɓa buge shi ba, amma da na duke shi ma ya cikin yan kallo da Eh.
Da gudun tsiya. Subhanallah.
Amma ni ma ya buge ni, kisa biye mun ko? Kisa biye mun.
Kuma kana fatan zaka rama. To ai akwai gobe, ya kake kane zaka bashi dambe?
Insha Allah za a bashi ai.
To bara mu je kan shi Dogon Sisko mu gani. To ga mu tare da shi Dogon Bahagon Sisko. Dogon Bahagon Sisko wanda shi Ushu Shagon Inda yanzu ya yi magana a kansa. Dogon Bahagon Sisko, gashi ka shigo Maraban Nyanya jiya daga jihar Katsina, kuma ka zo da 'yan dambe mota guda. Ga Ushu kana ji yana cewa a tafe yake a kanka. Ya ka kalli wannan batu na Ushu?
Eh to, ni ma a tafa nake.
Eh, a tafe kai gama?
Ban bashi, eh.
Ya ce akwai kisa biyu da kai masa, kuma abin nan yana nan yana ransa.
Eh.
Kuma gobe yake tunanin wallahi in ya buge ka, in ka ƙara tashi ma zai ƙara baka fansa, ya rama biyunsa gaba ɗaya.
Gaskiya ne, haka ne. To Allah kai mu gobe.
Eh, kana kai ma jiransa kake kenan.
A ta ni in na fasa, to me zan ci?
Eh, wasu suna ganin cewa wai inda a ce za ka tsaya hannu da hannu ba kafa da baka kai labari wallahi. Ya kake ganin wannan batu na wasu 'yan damban?
To ai ni mai hannu da kafa ne.
Eh, dan cana ka gada kenan.
Garanti.
Eh.
A garanti.
Yanzu kana ganin gobe za ka ƙara ba da Ushu?
A insha Allah.
Za ka ba da shi?
Bi'iznillahi.
Ya ce a tafi yake fa.
Ni ma a tafa nake, ban bashi, na ga wanda fasa ne zan ci.
To shikenan, bara mu je kan wasu tola. Masu kallo, ga mu tare da shi Shagon na Aisha, wato mai gidan Autan na Aisha kenan. Shagon na Aisha, Gurma da kake, kuma akwai yaronka a nan gidan damban wanda ake ganin cewa yana yan buge-buge. Wasu suna ganin ba wai ba ma yaronka ba, kai kanka sun canye ka. Ya kake kallo gobe Ladi?
Wannan ba damuwa ba ne. Sannan a wasa kuma ba za a fari ba. Sannan ni Shagon Aisha ina a nan a gidan damben nan. Sannan duka wanda zai daure ba zan ja da baya akan shi ba. Ba gudu ba ja da baya.
An ga jiya ka rintuma a guje, kayi wajen fili.
Eh, tabbas.
Waye sako ka a gaba?
Mu dambirin da Dogon waye ma, Dogon Sisko. Tabbas.
An ga aka ce da ya na kama kafa sai kai waje da gudu. Za ka ƙara damba da shi kuwa?
Yes, ba zan ja da ba akan dambar shi ba. Ba shi ba, duka wanda ɗaure hannun shi inda yan damba ne, ban zo ne ja da ba yan gudu domin shi ba. Sannan faɗuwa ɗaya ce.
To ya ka ji kafar?
Kafan lafiya kalau ne. Kawai wannan yanayi ne na Yawwa.
Zuwan wasa ne? Kana ganin gobe in ya baka dambe zaka ƙara bashi?
Yau din ma zan ba shi wasa, an shi ma zai ban wasa. Ai wannan ba wani abu ne ba. Dan duk dan mana zai shi ma za a yi mishi.
To a autan na wato Shagon na Aisha, bara mu je kan abokan wasa, abokan sana'arka. Shagon Basiru, kai ma ɓangaren Gurma da kake. Kuma kai ma kana nan Maraban Nyanya. Gashi jiya da kai dambe ne, na ga kamar bakin ka fashe.
Shagon Matakwasara.
Da Shaƙe kai dambe? Shaƙe kuma aida daga cikin ku yake Gurmaɗa.
Eh.
Eh?
Eh.
Gashi ya zo ya fara aiki a kanka.
To, yanayin dambe ne kawai ya ɗauro a kaina.
Yanzu kana ganin gobe ko yau, duk da cewa kayi rauni, zaka iya bashi dambe ko kuma sai ka warke?
Ina da niyya haka nan kan sosai, babu kowa.
Ba za ka bari ka warke ba?
Ka wannan dan dambe ai ya ce sai ya lafiya zai dambe, ba zai dambe ba.
Allah.
Gaskiya.
An ce ku Gurmaɗa fa, an ce dambe ko me ake cewa, ku sha kunu ku shafa, ku sha kunu ku shafa ga ciki ne ake cewa ko?
In ya rage masa aljihu ba.
Wato ku an ce ba ku da yawa sai dambe. Haka ne?
Haka magana yake.
To yanzu kenan kana da fushin wannan kisa da Shaƙen Mai Takwasara ya majiya, kuma kana niyyar ɗaukan fansa gobe ko yau?
Ina da niyya.
To Shagon Basiru, bara mu je kan Shagon Kurma. To Garkon Kurma, mun zo gare ka, kai ma ɓangaren Gurma da kake. Kai ma ga ka a garin Maraban Nyanya, ka kuma yi dambe jiya. Ya ka kalli dambe da kai dambe ne?
Na yi dambe da Bahago.
Wane?
Dan Butsalle.
Dan Butsalle?
Eh.
Ya buge ka ko ka buge shi?
Na buge shi.
Ka buge Dan Butsalle?
Eh.
To ke kisa nawa ka taiwa Dan Butsalle?
A gaskiya jiya muka fara dambe da shi.
Ba kamar taɓa dambe da shi ba.
Ban taɓa dambe da shi.
To amma ya kaji hannunsa? An ce yaron ba kyau.
Lafiya launi.
Eh?
Lafiya launi na
An ce yaron ba kyau, haka ne? Ya kaji hannun?
Lafiya launi na jano shi.
Kana shirin yanzu zaka iya ƙara bashi fansa ko kuma dai daga ɗaya ba ƙari?
Sosai. A yanzu haka din ma ina iya bashi fansa.
Ko yanzu aka daure?
A shirye nake.
Allah.
Yes.
To bara mu je kan Dan Butsalle. To Dan Butsalle, muna tare da kai, kuma ka ji abin da Garkon na Aisha ya ce. Garkon na Aisha yake ko autan na Aisha ko?
Eh, Garkon na Aisha.
Eh, Garkon Kurma kai.
Garkon Kurma.
To an ce ya ce ya buge ka jiya, kuma bai ma taba damba da kai ba sai jiya, kuma ya ce ko yanzu in ka ga dama ka daure zai baka dambe. Ya ka kalli, ka taba damba da shi ko baka taba damba da shi ba?
Gaskiya ni ban ma san shi ba sai jiya.
Sai jiya kai damba da shi?
Eh.
To baka sani kalar damban sa ba ne ya buge ka ko kuma dai zuwan ta ne?
Ni ban ga kalar da ban san kalar damban shi ba. Ai ka san duk mai yin damba dole sai ya faɗi. Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma ni tunda ma na faɗi na tashi da kaina, ba rauni ba komai. Ai na gode ma Allah. Kuma fansa ce dai. Zan iya zuwa neman fansa ko in buge shi ko ya ƙara wa. Duk yin Allah ne, ko ba haka ba?
Dan Butsalle, ganin cewa baka taba damba na autan na Aisha da Garkon Kurma ba, ya buge ka jiya. Daga ɗayan nan babu ƙari ko kuma zaka je ka nemi fansa?
A fansa wannan dole ce, dai da ɗamun wata.
Eh, a shirye kake?
Ko yanzu yanzu.
Amma ya kaji hannun yaron?
To a hannu, ko da hannu bai da kyau, sai dai in ba a same ka.
Sai dai in ba a riga ka ba.
Gaskiya ne wannan. Sai dai in ba a same ka ba, amma da an same ka duk cin
Duk wanda ya riga, duk dai wanda ya riga wani kenan.
Eh, duk wanda ya riga wani za a buge ka, dole ne wannan. In dai hannu
Kamar yadda ya riga shi jiya kenan.
Kamar yadda ya riga ka jiya kenan.
Yau kaga ai
Amma naka mun zami ma kai ba fa hannu ba ne.
A'a, akwai ɗan naushi kaɗan.
Akwai ɗan naushi kenan.
Ko ba gaskiya ba?
To Boloko, muna tare da kai. Gashi kana jin abokan dambanka, ko da ke ka ce yaron ka ne Dan Butsalle, an buge shi. Eh, ya kaga wannan kisa da aka yi masa jiya daga saukarsa daga Katsina aka sauke shi?
To ai ta kaddara ba wanda ba ta ci, ko ba haka ba?
Eh.
Ita wannan harkar damban namu ne, ko ka faɗi ko a yi duro da kai, bayan da ba ta kasance
Wanda ya riga wani dai kawai.
To shi ke, ko ba haka ba ne?
Yanzu Dan Butsalle yaron ka ne ko abokinka ne?
Yaro na ne, amma yanzu san halin yau da gobe, ko ba haka ba ne? Dole na ce abokina, saboda kowane nake duka yi ma ya dukan shi.
Yanzu kaga an buge shi jiya, abin ya ma zafi?
Yana mun zafi wallahi Allah ya ji mana ba, amma ni aka buge da dai a buge, wallahi wa da buge ni.
Zaka ɗaukar masa fansa gobe ko kuma dai?
Wallahi Allah, ko yanzu yanzu nan ma wallahi.
Ko yanzu ya daure zaka bashi, zaka je ka ɗan masa fansa?
Allah.
Boloko, kana ganin an bi Dan Butsalle fa, kai ka dan tsufa, amma Dan Butsalle yana da jinin sa a jiki, kuma an buge shi, ina kai ga kai ko wanda kai ka dan tsufa?
Barau ba ai mu ba faɗa ba eh ba dan ban ba ne na cin da dan barau ba. Ko kusa 100 zaka mun dai ranka sai na kama ka.
An ce kaga an ce jiya daga zuwan Gurmaɗa na akwai Gurmaɗa a gidan da yawa, daga zuwan Gurmaɗa ba abokanka yan Kudawa, an ce ka dan ji daɗi da duk gaban ka na faɗuwa, ganin baka da abokan da su dan kama maka yaƙi.
Gudunmawa da ma, ko ba ka ba?
Yaƙi sai da gudunmawa ko?
Yaƙi sai.
To yanzu zuwan abokanka Kudawan dambe daga jihar Katsina mota guda, Za ka dan samu relief kenan.
Wallahi Allah, ko yau ma dan Barau banna, ko da wa ko da baran wa, wallahi Allah, ko yanzu yanzu wallahi ta haɗa sai an yi.
To Allah kai mu gobe lafiya.
Amma kurin da ba mu sa Allah ya taimaka mana, Allah sa wa ma wasan da lafiya, ko ba haka ba ne?
To madalla. Garkuwan tayi, na san da na san ka ɓangaren Gurmaɗa ne. Haka ne? Gashi ka dawo ɓangaren kudu. Kuma tun jiya na ka fara dukan kudawa, ko? Ko ba da ba kuɗi kai dan jiya ba?
A Jamus ne.
Da Jamus kai dambe? To wai yanzu tun da ka bar Gurmaɗa ka dawo kudu, a shirye kake kenan ka na ga jiya an taso autan na Aisha kun ci bakwa dambe. Yanzu kana ganin ba za ka ji haushin abokanka da yake bigiya ba?
A ba ai ba wani haushi. Tunda wasa ce kan kowa tana zuwa.
To me yasa ba za ku yi dambe, ko dai tsoron sa kake ji?
A ba magana tsoro, kawai dai ai ka san shi mutunci babu abin da ya bari. To kuma na tashi cikin su mun yi rayuwa tare.
Kai dan wani jiha ne kai?
Ni dan Kwantagora ne, dan Neja ne.
Me yasa ka koma kudu?
Kawai ra'ayi.
Ra'ayi?
Eh.
Ba tsoron kudawan kake ba kuwa?
Tsoron kudawa?
Eh.
To ai da ina gurin ma dan ma ban da abokan dambe irin kudawa. Na ma fi samun dambe in na hito nan, na fi samun dambe ga kudawa bisa ga arewa.
To yanzu ga Gurmaɗa ciki a wannan gida. Da waye da waye kake ganin wanda ba za ka yi dambe da shi, sannan da waye za ka yi dambe, ko kuma autan na Aisha ne kawai ba kwa dambe?
A wannan kuma zaune yake a zuciyata, duk wanda ta kama, ba wai shi ma ba za mu yi dambe ba ne. Amma ka san shi komi yana son ɗan ɗaga ƙafa ne, kuma komi da lokacin shi. Ko yau kana iya jin an ce mu yi dambe. In ni kuɗi na zo nema.
A shirye kake kenan?
A yanzu yanzu ma.
Yanzu an samu kuɗi damben gasa kai da shi za ka yi, ko kuma dai wannan mutuncin yana nan?
Kana tambaya ta zan yi a ce min ga alheri, ni ban rena alheri ko yaya.
Wato kana nufin ko shi yanzu in ya ga dama ya sa kuɗin kenan?
A ko a cikin jikin shi ya cire ya sa yau za a mai damben kuɗin yau.
To Allah ya kai mu gobe lafiya. To Tulan Shagon Tuwo, gashi muna tare da kai, kuma kai ma kana wannan gari na Marbanyan Ya. Kuma kamar yanda na ji abokinka Ushu ya ce shi fa yanzu an buge ka kamar an buge shi ne. Ya ka ji wannan batu na Ushu Shagon Inda?
An ba haka take mana, mu ma ba ya dan bara mu ba, ba ga mai gidan shago ban Allah da mu na Aishan ba, mu ba har yaran mai sun buge shi.
Shi na Aisha mai gidan autan na Aishan kenan.
Gidan autan na Aishan ba. Allah da muna nan da kai, sati ɗaya za ka ba mu, ba wai mu ba, har yaran mai sun buge shi.
To an ce autan na Aisha tun da ya zo bai faɗi ba a gidan nan.
Tun da ya zo bai faɗi ba. Ana da turmi biyu dai a raba dai.
Kwatarsa ake yi?
Kwatarsa ake.
Allah.
Wallahi turmi biyu ake a raba, tun da ya zo gidan nan bai ramba turmi uku ba. Ni kuma akwai ramban da ya yi turmi uku, a ɗauko min. A ɗauko min a nuna min. Har damban gasan da yake bai turmi uku ba.
Ba a turmi uku.
Ba a turmi uku.
Bai wato bai san wahalar ba kenan.
Bai san wahalar ba wallahi.
Yanzu a shirye kake kenan in ya baka dambe yau ko gobe za ka ɗauka?
Ai wallahi ko shi ko mai gidan shi ko waye ko yanzu yanzu nan.
To Tula, Allah ya kai mu gobe lafiya.
Amin amin.
Mabinu, ga ka kai ma a Maraba. Me fatan ka gobe Ladi?
Fata na gobe, Ubangiji Allah ya fitar da na mutuwa mai gaban bara ya ɗauka.
An buge abokin ka jiya dan Butsalle. Ya kake kallon wannan bugiya, da ka niyyar ɗaukar masa fansa?
Eh mana, haka take mana, abokina ne, tun da me in dai za ka yi dambe da ni sai ya yi dambe da kai ko waye.
An ce akwai wanda kake jin tsoro a gidan nan shine wannan, an ce akwai yaron da kake jin tsoro shine Shagon Lawalin Gusau.
A ba yi Shagon Lawali, shi da ya je nema arewa ta suka raba damben mu, ai ko yanzu a yi ta.
Sulhu ya je nema kenan?
Eh mana, wani ya raba damben mu, tunda ni dai ba na ce mun daina dambe da yi ba, tunda yi kaɗai ne zan yi dambe da shi in fita da 40,000, 30, 50.
Allah. Shi kuma ya je nemi sulhu.
To mai gidan shi ya ce a raba damben mu, amma in dai ana so a raba damben mu da shi, sai dai ya daina dambe da Boloko. Mai Boloko mai gidana ne, abokina ne, amma batun
To amma to ai tun da aka kuma ba ga ka je ka kama shi ba.
Eh, shi dai bai kama ni ba tunda za A to haka take, koyawa aka haɗa ni akan.
To kai ba sai ka je ka kama shi ba? A'a, ba sai an haɗa ba, tunda kana son kuɗi sai ka je ka kamo shi, ka jawo shi fili, duniya ta san cewa ka kamo shi.
To shikenan, Ubangiji Allah ya ba mu, Allah ya kai mu.
To Allah ya kai mu gobe Ladi Mabino. Shagon Bagon Aliyaro, kai ma ina tare da kai. Kai ma an gajiya ka faɗi, amma ka nemi ka tada rigima. To Shagon Bagon Aliyaro, menene naka an buge ka kuma ka ce zaka tada rigima?
Ni ba rigima na so na tada ba, saboda kawai ni wannan kisan da aka mun ban ɗauke ta a kisa ba.
So kake sai an sumar da kai ɗaya a ƙasa?
Yawwa, ba wai so nake sai an sumar da ni ɗaya a ƙasa ba.
To.
Ni buri na Muna damba da shi. Ya riƙa tsayawa muna yin damba, ba wai ya riƙa sa wayo ba.
A to Wayo ya fi ka kenan har ya buge ka.
Shi ya jaye. Ni kuma ga dole ne ma in ya kawo dole.
Wato kenan jiya na fahimci wato duka ka kawo ya janye ka dafa.
Yawwa.
Ba duka ba ne.
Haka ran Lahadi ma aka yi.
Eh.
Ran Lahadi.
Kisa nawa ya maka?
Kisa uku ya mun.
Waye ne wannan wanda yake buge kan nan haka?
Shi Sha'ake ne sunan shi.
Sha'aike ne ya buge ka?
Eh.
A'a. To me yasa ka riƙe shi kake ganin cewa wannan kisa baka yarda da ita ba?
Abin da ya sa na nuna kisan nan bai jira ita, saboda dan ban fitin farko shi ya fara nuna rigima ne, saboda mun tada igiyan dambe, ina zaune kawai, ina zaune ban ma san da shi.
To Sha'aike kuma an gada ɓangaren ku yake na Gurma da ko?
A ba gefen me yake ba, gefen arewa yake. Shayake.
Ok, Sha'aike, Sha'aike ba Shaƙe ba. Ok, Sha'aike kusan kuna damba da shi, ka ce kisa uku kai yi maka.
Eh.
To kuma kai ka taɓa buge shi?
Ni ban taɓa buge shi ba.
To ai yafi ƙarfin ka kenan haka ne.
Ina, bai fi ƙarfi na ba wallahi.
Mutumin da ya maka kisa uku, Shagon Bagon Aliyaro.
Ko yanzu yanzu.
Kisa uku ba ɗaya bace fa.
Na ɗaura wallahi zabi.
An ce ma tsoron sa kake ji ma gaba ɗaya baka sa, sai in ta kama dole kake zuwa ka kama shi.
Bai kai ba wallahi tsoron shi, wallahi kullum sai na kama shi dambe.
Kuma duk kullum sai ya buge ka.
In dai zan kama ya shi da baya san ban damban ma. Damban ma da ga mun yi da hije sanadiyar rigimar da ya zo ya ja ne maka.
To yanzu yau Asabar a shirye kake kenan?
A shirye nake yau, gobe, ko yanzu yanzu a shirye nake kullum kullum.
Kana jin zafin wannan kisa ukun da ya maki?
Sosai ma, ni in zai yarda ya riƙa bani damba daga nan har ya bin Maraba kullum kullum yana ban dambe, wallahi za mu.
Za ku yi damba da shi.
Confirm.
Ai abokinka ne kuma.
Ko zai min kisa 1000 ne kuwa.
Abokinka ne?
Confirm.
To Allah kai mu gobe lafiya.
Amu amu.
To Garkuwa na Autan Dan Bunza, kai ma gashi muna tare da kai. Ya kake ganin yanda yan dambe suke cika baki da kuma ganin cewa arewa babu kowa?
A duniyar damba ba wanda ya isa ya ce arewa babu kowa. Saboda ba inda ya kai arewa matasa.
To ga yaro ƙarami ya zo ya gallabe ku, shine Autan na Aisha.
Ha ba ya gallaba wanda su gallaba, dan ban mu huɗu da shi ya fi wata har yanzu bai ƙara ban nan.
Kisa nawa kai masa ko kisa nawa ya maka?
Dan ban ba ta taɓa kisa ba.
Ba ku taɓa, bai taɓa buge ba, ka taɓa buge shi?
Buge ni ba, ban taɓa buge shi ba.
To amma ya buge mai gidanka.
Sanadiyar buge mai gidan nawa ne ma ya sa muka fara damba da shi, da ya zo ko kama shi ba.
Kana ganin Ramadan ma da kire ke fita a hannunsa ba?
Eh, duk ka san ita drama rayuwa haka take. Za ga kana ba babba wahala, yaro ya zo ya gagare ka. To ni ban taɓa ji a jikina zai iya buge ni ba, duk da dai wasa.
An ce ba dan damban kuɗi aka sawa Autan Dan Bunza da shi ba, ba za ku bari a yi damban ba.
A da mun ba dan damban kuɗi aka sa ba, za mu bari a yi damban.
Me yasa Auta bai tsufa a damba ba kuke so ku tsufar da shi? Daga an bawa Auta damba sai ku zo ku tattare ku ce ba dai ai faɗa.
Saboda ya kai ne.
Eh.
Auta ya kai ne.
To ai kun tsufar da shi, ana ganin cewa bai isa a ce yayi ritaya a dambe, kuna so ku yi masa ritaya dole.
Muna so ya ritaya, gaskiya ne. Auta ya kai ya ritaya a dambe, saboda yanzu gaskiya ba mai yaran Auta a dambe. Saboda gaskiya Auta mutum ne, duk inda ake neman mutum Auta ya kai.
Ranar da Autan Aisha ya buge Autan Dan Bunza, ranar ne ka fara kama shi dambe ko kuma dai sai kashe gari?
Sai da yamma, da yamma ma na fara kama shi.
Kun yi kare jini biri jini kenan.
Damban mu huɗu da shi ma ba.
Amma an ce baka tsayawa.
To shi ya bi ne buge ni mana.
Eh?
Ba na tsayawa.
To Allah kai mu gobe lafiya. Papa, an ce ka zama dan tashi ko?
To lokaci ne eh.
Ka zama dan tashi, Fafa.
Na zama.
Su waye abokan damban ka, Fafa?
Ina da abokan dambe.
Su waye da waye?
Lawali, Karkuwan Autan Dan.
A Shagon Lawali fa an ce wallahi tsoron sa kake ji.
A to.
Shagon Lawali an ce in ya bi ka da gudu cikin gurma da kake shigewa, in ya fare maka hannun nan.
Ba wannan magana.
Eh?
Ba wannan magana.
To Aliyu Muhammad, banda abinka, ai maganar tsoro ta kusa kariya saboda gobe Ciyama Idris Bambara ya samu su dambe na murnar ajo da shi da Shagon Lauri.
Da kai da Shagon za ku yi dambe?
Eh, damben
Akwai kisa nawa tsaka kakkai mun ƙarya, Fafa. Kisa nawa take tsakaninka da shi?
Damban mu da shi babu kisa. Ba wanda ya Taɓa buge na ba, ban taɓa buge shi.
Bai taɓa buge ka ba, ka taɓa buge shi ba? Allah, amma dai kai kana shiga cikin yan kallo da gudu ko?
To ka san ita dambe babu yadda ba ta.
An ce in ya taso ka, billahi lazi Fafa, da gudu kake shiga cikin yan kallo.
A nan ake yi inda
An ce kuma ya ce Shagon Lawali kuma ya ce baka tsaye da kafa.
Na Shagon Loli shi ya sani, a nan ake yi, a nan ake karewa.
Za a yi a gama a wurin ba kisa, amma dai ba a kisa.
Yi a nan wajen.
To ko dai keja kuke wa mutane, Fafa?
Ba wani keja.
Allah Fafa, ina ga keja kuke wa mutane.
Shi faɗuwa.
Saboda abokinka ne sai ku zo ku nuna yan kallo cewa za ku yi dambe ku yi ta buga keja ba wani dukan kirki.
Ba wannan magana, faɗuwa zuwa take.
Yanzu gobe za ku yi dambe, kana da tabbas za ka buge shi?
Tabbas in Allah ya dan Allah ya ba da sa'a.
To Allah kai mu gobe lafiya, Fafa. To Shagon Champion, muna tare da kai. Ba kuɗi ne kai ko Gurma da ko Jamus?
Ne ba kuɗi ne.
Ba kuɗi ne? To Shagon Champion, waye abokin dambanka a ɓangaren Gurma da Jamus tunda kai ba kuɗi ne?
Abokanan dambe na suna da yawa saboda ni ba na raina dambe.
Wanda ya kama ni in na ji zan iya, ina cewa ina yi.
In ka ji ba za ka iya ba fa?
Zan ce mai ya haƙuri.
In ka ji ba za ka iya, in ka ji tsoron sa kenan.
Ba tsoro ba ne ba.
To menene?
Ina tunanin zan iya zuwa in yi raunin da bai dace ba.
Eh, wato in ka ga babba kana lallaba lafiyanka.
Yawwa, ka san komai na son kula lafiyanka.
Gaskiya Shagon Champion, ka faɗi gaskiya.
Na jima ai ba yanzu ba ne nake dan ba.
Ka shekara nawa kana dambe?
Gaskiya na samu shekara 10 ina dambe.
Shekara nawa?
Shekara 10.
11 kana dambe. To a wannan damben da kake yi ka samu alkhairai?
Eh, ba laifi, na samu alkhairai waɗanda
Yanzu zuwa gobe wa me kake fata?
Ina fatan alkhairi, Allah ya ba kowa sa'a.
Wa kake tunanin bugewa? An ci autan na Aisha kuma ya muku barna.
Autan na Aisha wannan ai damba ce ko.
Kuna damba da shi?
A ba mu taɓa damba.
Me yasa ba za ka kama shi ka huce wa kudawa haushi ba?
A shi damba ai ba a gaugawa.
Karfin ka bai kawo kanka ba, bai kawo kansa ba tukunna.
Ba a gaugawa dai.
Karfin ka bai kawo ba tukunna.
Ba ƙarfi.
Shekara 11 ba wasa ba ne, ba kwana 11 ba ne ba. Kila ma ka girme shi a dambe.
To ka gani kuma ai a dambe na da nashi akwai bambanci, yanayin ƙarfi na da nashi.
Eh, mai ƙarfi ne kenan.
Ko ba haka ba, ni lafiya ta da tashi yanzu ba ɗaya ba ne.
To.
To Aliyu, ai akwai wata magana da na ji in dambe suna faɗa, irin magana ana hawa zarra.
Eh.
Shin ba za Shi ba zai iya hawa zarra.
Kai yanzu baka hau zara ba?
Na hau zarar da yawa wanda ban san adadin su ba. Komai lokaci.
Yanzu amma ne baka hau zara kan ana Aisha ba.
Zarra zuwa take yi.
Za ta zo?
Rana guda kawai za a gana mun je ido na, ai ka san ba a sani ba.
To Shagon Champion, Allah kai mu gobe lafiya, za mu ga abin da ka faɗa. To mai yan laya, ga mu tare da kai, kusan kai ne mutum na kusa da na ƙarshe. Eh, mai yan laya, an ga kana ɓangaren Gurmada amma kana jin tsoron kama arewatawa. Eh, to in baka yi damba da arewata ba, mai yan laya, da wa za ka yi dambe?
Ni dama da abokan nan dube na ke na arewata nan su ke duka. Arewata ne abokin gaba na.
Su ne abokan damben ka?
Eh, su.
Amma an ga baka ba su damba, kuma in suka zo suka kama ka kamar irin na autan dan Bunza, garkon autan dan Bunza, in ya kama ka gudu kaka yi, baka tsayawa.
Garkuwa autan nan maza.
Eh.
Akwai kisan ne mai ba wanda taɓa yi mai ita.
A'a. To ai an ce zamewa ya faɗi, ba kisa ba ne.
Kai, duka ce.
Duka ne?
Duka ne.
Garkon autan dan Bunza din?
Eh.
Eh, mai yan laya, ana ganin cewa dambanka da garkon autan dan Bunza kun yi damba ba ɗaya ba sau biyu, sau ɗaya ka taɓa buge shi. Haka ne?
Haka ne.
Kuma shi ma ana ganin zamewa yayi, ba wai kisa ba ne, ba hannu ba ne.
Hannu ce.
Hannu ne? To yanzu gobe in ya baka, in ka zaka bashi fansa in ya kama ka?
Ko ya kama.
An ce ma yana ta kama ka amma ka tun daga wani kisan da kai masa kana tsoron ka ƙara bashi dambe.
Ko yanzu ya kama ni lahiya lau.
Aliyu ɗan jarida, ai dambe yanzu tsakanin shi da shi sai dai ko yau da yamma. Ka san gobe a cikin ajin shi ne ake gabatar da wannan damben kuɗin.
Eh, a gobe za a yi maka ajo kenan.
Eh, an Allah ya.
Okay, ba damba tunda to tunda ba kan ana yi maka ajo gobe baka da damba kenan.
To dole ya baka shi da yamma mana to.
To zaka bani shi da yamma?
Da yamma Allah ya yarda, an Allah ya bata sa'a, in dai ya bata dambe za a yi.
To Allah kai mu lafiya.
Amin.
Shagon Boka, kai ne mutum na ƙarshe kuma ka daɗe a Marban Yanya, daga ɓangaren kudu kake. An ga yanzu baka yin dambe, me ya faru?
Wallahi mai gida, ba wai nan ba ne ba na yi ba.
To me ya faru?
Ina yin dambe.
To.
Na taɓa yin wani rauni ne a haɓana. Ba kula da ni ba. Shine abun da ke ɗan ci.
Ka yi ritaya a damben kenan saboda wannan rauni?
Ba wai na yi ritaya ba, har yanzu ina yi duk Lahadi.
To amma ai an ga an ce ba wai tsoron, ba wai wannan raunin da kai ba ne ba, kuma kula da ba aka yi da kai, kawai ganin gurmaɗan nan ne yasa kake tsoro.
Ina mai gida, Allah ya kai mu gobe lafiya. Za mu tabbatar musu.
An ce tun da autan na Aisha ya zo fa, in ya zagaya can kai sai ka zagaya nan.
Ni Na kama yi, na kama yi, ba ɗaya ba biyu ba.
In ya zagaya can sai ka zagaya nan.
Yadda.
Ai an ce daga ka kama shi turowa kake kace a raba.
A ba mai gida.
Eh.
Ai ta waɗuwa a nan ɗan dambe ce. In waɗuwa ta zo, mu dai burin mu kawai mu haɗu mu tashi.
Yanzu gobe zaka bashi dan ganin buge-bugen da yake muku?
Allah ya yarda.
Zaka bashi dambe?
Zan ba shi dambe mai gida. Haba.
To Allah kai mu gobe lafiya.